Su kuma idan muka koyar da su, za su guji waɗannan kurakuran, za su taso sun fi mu sanin yadda za su yi kyakkyawar mu'amala da kuɗi. Domin fa ko mun ƙi ko mun so, su da kuɗi da lafiya su ne maudu'i guda biyu da ko kana so ko baka so dole suna da tasiri a rayuwarka. Don haka za su shafe ka kai tsaye ba ma ta wata hanya ba. Don haka yana da kyau tun farko su san wannan mu'amalan, su san wacce ce mu'amala mai kyau, ya ake ta'ammali da kuɗi ta hanya mai kyau. Al'ummar mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna maraba da ku a cikin sabon shiri na mu na yau na Sirrin Kuɗi. Kamar yadda kuka sani, Sirrin Kuɗi dai shiri ne wanda yake kawo muku maudu'ai da suke tattauna batutuwa masu muhimmanci akan abubuwan da suka shafi kuɗi na yau da gobe. Kamar kullum dai, sunana Gazala Ahmad, kuma ni ne mai gabatarwar ku kamar yadda kuka sani. Idan wannan ne karo na farko da kuka fara ganin bidiyon mu, muna roƙonku da ku yi subscribing a channel namu, domin idan dai wannan shiri ya muku daɗi, to za ku ji daɗin shirye-shirye da muka yi a baya ma da ma waɗanda za mu yi a nan gaba idan Allah ya ba mu iko, insha Allahu. Kar ku manta sunan shafinmu Al'ummarmu Podcast, kuma idan kuna kallo ta YouTube ne, haka kuma za ku iya sauraro a podcast. Duk wani manhaji na sauraron podcast na ɗaura sauti kenan, kamar Apple Podcast, Spotify da kuma YouTube Music, duka muna nan da sunan Al'ummarmu Podcast. Haka kuma muna nan a tashar ko a shafin sada zumunta na Instagram, Facebook har ma da TikTok, duka da dai wannan suna kuma za ku iya bibiyar mu. Muna godiya. Yau wani maudu'i muka kawo muku. Maudu'i nan, kafin faɗa muku sunan, bari in tambaye ku, me kuke tunani, menene ra'ayinku game da yara idan, ko in ce mu'amalar yara da kuɗi? Kuna ganin yana da kyau a ce yara sun fahimci menene kuɗi, ko a'a a bar su sai sun girma? Ban san menene amsar ku ba, amma ko ma menene, ku faɗa mana a comment section. Ni dai tawa amsa ita ce, yana da kyau yara su san kuɗi tun lokacin da suke tashi, ba har sai sun girma ba, domin kuɗi abu ne da ake mu'amala da shi yau da gobe, kuma tun suna ƙanƙanana sosai ma za su san wannan mu'amala kuma za su iya amfanuwa da haka. To don haka maudu'in mu, na san yanzu kun cinka, ko da yake ma kun karanta a title ko kuma sunan wannan shiri namu na yau, shine yadda za mu koyar da 'ya'yanmu akan ilimin sanin kuɗi. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna yau insha Allahu. Na san masu sauraro za su tambaya, musamman waɗanda suke ganin bai kamata yara su yi mu'amala da kuɗi ba, a bari sai sun girma. Wasu suna tunanin kuɗi yana ɓata yara, amma dai ni ina ganin ya danganta yadda mu'amalar da kuɗin shine abin da ke ɓatawa, ko in har mu'amala ba mai kyau ba ce, ba wai shi kuɗin karan kanshi ba. Don haka dalilai, na san wasu za su ce to menene dalilai ko meye amfanin a ce yara an sanar da su tun suna da ƙananan shekaru abin da ake nufi da kuɗi da mu'amala da kuɗi, me hakan zai fa'idantar? Akwai fa'idodi da yawa. Za mu ga waɗanda za mu iya kawowa gwargwadon lokacin da muka samu. Na farko, kana koya ma yara sanin ciwon kansu tun suna da ƙananan shekaru. Domin mun san idan aka ce mutum ya san ciwon kanshi, wannan yana nufin mutum zai iya riƙe kanshi, ya iya mu'amala da, ba wai akan mu'amala da mutane kawai ba, ko kuma zaman shi mutumin kirki. Idan aka ce da turanci musamman responsible, mutum wannan is responsible, to har duk da ya danganta da ina ake magana, amma yanzu da muke magana akan maudu'i na kuɗi, idan aka ce mutum ya san ciwon kanshi, ma'ana ya san yadda zai sarrafa kuɗi. Wannan kuma ba abu ne da ake koya rana ɗaya ba, yana ɗaukar lokaci kafin a koyi haka. Kuma mun san yana daga cikin hakkin 'ya'yanmu a kanmu mu koya musu sana'a. Sana'a kuma muna koya musu sana'a ne domin su yi dogaro da kansu, domin su zama cewa sun san kansu ɗin. Wannan sanin ilimin kuɗi yana da alaƙa kai tsaye da ilimin sana'a, domin sana'a ana yi ne domin a samu kuɗi don a yi takalihun rayuwa. Wannan dalili na farko kenan.
Na biyu kuma, idan aka sanar da su, aka koyar da su wannan ilimi, zai taimaka ya sa su guji kurakurai waɗanda mu muka yi. La'alla mu mun tafka kurakurai da suka shafi mu'amala da kuɗi. Akwai abubuwan da muka sani bayan rayuwarmu ta ɗan fara tafiya ko kuma ta tafi. Su kuma idan muka koyar da su, za su guji waɗannan kurakuran, za su taso sun fi mu sanin yadda za su yi kyakkyawar mu'amala da kuɗi. Domin fa ko mun ƙi ko mun so, su da kuɗi da lafiya su ne maudu'i guda biyu da ko kana so ko baka so, dole suna da tasiri a rayuwarka. Don haka za su shafe ka kai tsaye, ba ma ta wata hanya ba. Don haka yana da kyau tun farko su san wannan mu'amalan, su san wacce ce mu'amala mai kyau, ya ake ta'ammali da kuɗi ta hanya mai kyau. Abu na uku shine wannan zai sa su samu ɗabi'u masu kyau wurin mu'amala da kuɗi. A wani shiri da muka yi a baya a farko-farko, mun yi wani maudu'i wanda muka sama suna mu'amala da kuɗi, kyakkyawa da kuma mummunar mu'amala da kuɗi. Domin akwai mummunar mu'amala, akwai kuma kyawawan mu'amala. So wannan zai ba su dama su san kyawawan mu'amala da kuɗi. Sannan abin da ya kamata mu sani mai matuƙar muhimmanci, shi ilimin sanin kuɗi ba wai ilimi ne fa na kimiyya ba ko na cewa na sani na karanta don haka zai mun amfani. Ilimi ne wanda yake da alaƙa da ɗabi'u na mutum. Ɗabi'a ne. Wani zai iya sani amma bai da wannan ɗabi'ar da zai yi mu'amala mai kyau, da zai abin da ya kamata ya yi da kuɗi, ko kuma zai bi hanyoyin da zai nemi kuɗi in Allah ya ƙaddarta mishi ya samu. Ɗabi'a ce take sa mutum ya yi abu mai kyau, ba wai sani kaɗai ba. Za ka iya ka karanta a littafai, ka saurari shirye-shirye irin waɗannan, idan ba ka yi niyya haka ka mai da shi kai ƙoƙari ya za a yi ka ɗabi'antu da haka ba, za ka ga cewa abu ne zai maka wahala. Wannan dalilin ne yasa za ka ga mutum ƙila accountant ne a aikin da yake yi, abin da ya karanta kenan, ko kuma ma ya karanci ƙila finance ne, ma'ana sanin kuɗi da investment, zuba hannun jari, amma iya abin da ya sani gashi dai ya karanta ya ƙware a wurin, amma a wurin aikin shi ne kawai yake amfani da shi. Idan ya zo rayuwar shi ta kan shi, baya amfani da wannan ilimin ko kaɗan. Saboda me? Shi mu'amala da kuɗi abu ne da yake da alaƙa da ɗabi'a fiye da abin da ka sani. Sanin yana da matuƙar muhimmanci. Idan baka sani ba, ba dole ka iya ta'ammulin yanda ya kamata ba, amma kuma ɗabi'anka ya fi tasiri a kan ma abin da ka sani. Wannan kenan. Sannan kuma kamar yadda muka sani, sai kuɗi hanya ce da mutum zai iya tasiri ga al'umman shi bayan ya gina kanshi har ma ya gina wasu. Akwai kuma ɗabi'u masu kyau da ake koya ma yara waɗanda suke da alaƙa da kuɗi, kamar misali ba da sadaka, nuna ma yara yanda ya kamata idan mutum yana da shi, yana son kuɗin shi, ba wai baya so ba, amma ya ga wani wanda ya fi shi buƙata, yana da kyau ya taimaka mishi. Ana sa musu jinƙai ta wannan hanya. Wannan kenan. Ina ganin mun yi bayani da ɗan tsawo saboda lokaci, za mu je zuwa ga gaɓa ta gaba. Gaɓa ta gaba shine, shin a wane shekaru ya kamata a fara koya ma yara wannan ilimi na kuɗi? Sannan kuma a kowane shekaru me da me ya kamata a ce an koya musu, ko kuma wane irin dabaru ya kamata ya amfani da shi wurin koya musu mu'amala da kuɗi? Tun yaro yana da shekara 3 za ka iya fara koya mishi mu'amala da kuɗi. Idan kai baka koya mishi ba, al'umma za su koya mishi, sannan baka san me za a koya mishi ba. Zai je gidan maƙwabta, zai je wurin 'yan uwa, za ka je kasuwa da shi, za ka ji yaro yana cewa, "Baba, ka sai min wannan," ko kuma ya ɗauka, ko kuma ya ji ana cewa kaza ka, shi bai san menene abin yake nufi ba. Sai ya zama cewa abin da ya fara sani game da kuɗi kawai shi a biya buƙata, amma ya ake samun kuɗi bai sani ba. Don haka tun daga shekara 3 za a iya fara tada yara da wannan ilimi. A kaso na farko da na yi a wannan don wannan shiri namu shine shekara 3 zuwa shekara 7, wanda wannan shine farkon marhala ta farko da za a ce yaro ya fara yana buɗe ido, yana fahimtar me ke faruwa a gefen shi. A wannan marhalan, abubuwan da ya kamata a fara koya ma yara shine su san Shi asalin kuɗi, menene kuɗin? Yana da kyau a ce kai ne ka koya ma yaronka ya san cewa ga abin da ake ce ma kuɗi. Ba wai theory, ma'ana ba wai ka zauna kana mai karatu irin na makaranta ba. A aikace ya fahimci cewa kuɗi hanya ce ta musaya. Ana amfani da shi ne wurin siyan abubuwa. Wannan zai sa kai ma ka samu sukuni. Yaro ba zai ce maka ka sai, tun yana cewa ka sai mishi wannan, ka siya mishi wannan, ka siya mishi wannan, zai fahimci cewa to ai da kuɗi ake siyan abin. Sannan kuma kuɗin nan yana da, ba wai abu ne wanda akwai shi a yalwace ko ina da ko ina ba. Muna fatar Allah ya yalwata mana, amma ko da kana da yalwa, shi yaron ka yanzu ba shi yake da yalwa ba, kai ne mai yalwa. Yana da kyau ka koya mishi ya san cewa ba lallai shi ya samu kuɗin da yalwa haka ba. So ya san cewa menene kuɗi. Zai fahimta cewa kuɗi ana amfani da shi ne wurin siyan abubuwa, ta ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, ya fahimta gwargwadon tunanin shi, tunda ƙaramin yaro ne ko ƙaramar yarinya ce, kuɗi ya ake samun kuɗi. Yana da kyau yaro ya san cewa kuɗi ba wai ATM kawai ake zuwa a ciro su ba. A'a, aikin nan da kake fita da safe yaro yana ce maka Allah ya kiyaye. Kasuwan nan da kake fita da safe yana cewa Allah ya kiyaye. Ganinka da baya yi tsawon awanni, ka dawo yana cewa ina ka tafi. Ka gaya mishi cewa ka je nema ne. Wannan zai sa ya daraja duk abin da ya fara fahimta a rayuwar shi cewa lallai aiki ake a samu kuɗi. Ba haka kawai ake samun kuɗi ba. Wannan zai ba shi dama idan ya ɗan ƙara wayo ya fahimci cewa lallai a daraja wannan kuɗin, saboda sai babana ya fita, ƙila bana maganin babana tsawon sati ɗaya, ko kuma kullum zai fita ƙarfe kaza ga lokacin da yake dawowa gida, yana can dan dai ya nemo ne, sai ya nemo ne ake siya, ake kashewa. Sannan duk abin da aka siya ma yaro zai fahimci cewa lallai aiki aka yi aka samu wannan abu. To koya ne yana girma a wannan shekarun ba dole ya fahimci haka ba, amma yana girma wannan abin zai mishi tasiri, wannan ilimin da ya sani. Wannan kenan. Abu na uku kuma, yana da kyau ka fara gabatar ma yara a wannan shekarun su fahimci ya ake tanadi, kuma menene bambancin tanadin kuɗi da kuma kashe kuɗi. Cewa ba duka kuɗin da aka samu kawai ana kashewa ba ne wurin biyan buƙata. Kana iya ka yi wannan, akwai hanyoyi, akwai kaman games da ana yin haka, akwai asusu da muka sani, abin da ake ce ma piggy box kenan ko, ana amfani da wannan. Yara, mu da muke yara ana saya mana wannan, in aka ba mu kuɗi mu zuba kuɗi ciki. Farin ciki yana rufe mutum lokacin da zai fasa, har gayya ake yi, ka kira 'yan maƙota su zo, yau za ka fasa asusu saboda a ga abin da ka tara. Wannan farin cikin yaro dai gashi yaro ne, ƙila ma bai san me zai da kuɗin ba, amma wannan farin ciki na yau ya fahimci yau da gobe da jibi da gata tsawon lokaci aka ɗauka ƙwandala tun ana yin coins lokacin 'yan ƙwandagai. Yau ka sa ƙwandala ɗaya, gobe ka samu ₦5 lokacin da ₦5 take da daraja, ka duƙulƙule ka sa ciki ₦20. An zo gidanku an baka kuɗi, da abin da aka irin wannan kana tanadawa. Bayan kuma a lokacin ka san inda ake sai da alawa, ka san inda za ka je ka sai sweet, amma me kana jin cewa in ka tara kuɗin nan zai taru. To ta wannan hanya, wannan ɗabi'a ce mai kyau da idan muka dawo da ita zai fara sa ma yaro kafin ya kashe kuɗi sai ya yi tunanin shin in kashe yanzu ko in aje. Idan aka fahimci kuma ya matsa wurin ajewa bai son kashewa ko kaɗan, to shi ma kuma yana nuna maka cewa kada ya zama kuma yana da maƙo da yawa. Dan ba a son mutum ya zama yana da maƙo. Tasiri na aje kuɗi ba wai dan kar mutum ya ji daɗin rayuwar shi ba ne, a'a, don ya inganta rayuwar shi ne. So idan aka fahimci kuma yana matsewa sosai, sai a saisaita a nuna mishi cewa ai yana da kyau tunda ka aje da yawa, yana da kyau kuma yanzu wannan kawo a siya maka kaza. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wani zai iya cewa ai abin da ya sa ba a son nuna ma yara daɗin kuɗi saboda idan suka ga na wani za su ɗauka. Matsalar shi ne idan ka gaya musu ko baka gaya musu ba, su abin da suka sani abubuwan nan da suke so na ƙyale-ƙyale, na wasa, na sha fa suna son wannan abin. Don haka idan ka nuna musu ga yanda ake samun kuɗi, aiki ake yi, kaga tun nan yaro ya san cewa sai ya yi aiki ne zai samu. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma a koya ma yaro godiya ta hanyar azkar da ake yi, ana fassara mishi me yake cewa.
Wanda daga cikin zikirora da ake yi na safiya da maraice, akwai inda muke roƙon Allah da ya ba mu arziki tsarkakakke, ya ba mu daman yin ayyuka karɓaɓɓu da sauransu. So wannan in zai mutum zai fahimci cewa lallai ana nema ne kuma Allah yake bayarwa, amma kuma ana fita a nema, sai kuma a yi addu'a Allah ya bayar. Wannan hanya abubuwan da ya kamata a ce an koya ma yara a wannan shekaru kenan. Misali, kamar yadda za ka iya ka ba yaro, ka samar mishi wannan asusu ɗin, ka dinga ba shi kuɗi lokaci bayan lokaci, irin ƙananan canji, kana ganin yadda yake yi da kuɗin. Idan kai ma za ka iya zama kai ne mai siyar da abun, ka zo da sweets ɗinka a gida ka aje gashi, ka ba yaro kuɗi, ka ce ga abin da za wannan sweet ɗin, ga kuɗin shi. Idan ya baka wannan takarda ƙwara ɗaya, za ka ba shi wannan sweet ɗin ƙwara ɗaya. Ya san ka ya fara fahimtar cinikayya kenan. Yanzu ya san wannan sweet ɗin ba kawai ka kawo mishi sweet ne ka ce mishi gashi ka kawo mai sweet ba, bai san ya aka samo shi ba. Zai fahimci to kenan sai ya ba da wani abu sannan zai samu, kuma sai ya ba da kuɗi kenan zai samu. A ɓangare ɗaya kuma ya san kuɗin nan ba wai da ya juya yake ganin kuɗin ba, abin da ya samu ne a hannun shi kawai. Idan kuma suka ƙara girma, duk da cewa za mu zo nan wurin, akwai lokacin da ma har za ka iya ba yara aiki, ka sa su su yi aiki, ka ɗan ɗauki wani abu a matsayin kyautatawa ka ba su. Wannan ni a nawa tunani ba wai ɓata yara ba ne. Kana da daman ka sa yaranka su yi maka aiki, haka ne, kuma abin da ka ba su ba wai ka biya su ba ne, amma kana da manufa na ka koya musu su san cewa in an yi aiki ne ake samun kuɗi. A taƙaice dai, saboda lokaci, bari mu je ga marhala ta gaba. Marhala ta gaba shine lokacin da yara suke tsakanin shekara 8 zuwa shekara 12. A wannan lokacin sun ɗan fara nisa da karatu, kansu ya ƙara buɗewa, sannan kuma sun yi wayau, sun fahimci wasu abubuwa da na rayuwa na yau da gobe ta hanyar lura da abubuwa da kuma abin da ake koya musu a makaranta. A wannan marhalan yana da kyau yaro ya san cewa aiki ake yi a samu kuɗi. Za a iya bashi, wannan gaɓan ne nake magana, za a iya ma a ɗan sa shi ayyukan gida, sai a ɗan ɗauki wani abu a bashi a madadin kai ka yi aiki kaza, ka yi ƙoƙari, ga wannan a matsayin wani godiya ne aka yi mishi. Ya fahimci da na yi aiki kaza na samu wannan kuɗin. To za ka ga yadda zai daraja kuɗin, kuma ya san cewa ga abin da kuɗin zai siya mishi, to zai daraja kuɗin sama da a ce kawai bai san da haka ba, ko kuma kawai an kawo mishi abu an bashi. Bayan haka kuma a wannan gaɓan ana iya kawo mishi abubuwa da suka shafi yadda ake yin kasafin kuɗi, irin a taƙaice, ba wai za a yi zurfi ba, gwargwadon wayewa, gwargwadon tunanin shi ko kuma tunanin ta. Don wannan magana da muke ya shafi 'ya mace da kuma ɗa namiji. Idan muka ce shi, to yana ya ƙunshi mace da namiji gaba ɗaya. Na'am. So a wannan abin da za a iya koya musu wurin kasafin kuɗi, a nuna musu ga yanda yanzu idan an baka kuɗi kaza, ka ɗan yi aiki ne a cikin gida, an ɗauki wani ɗan kuɗi an baka. To yanzu wannan kuɗin duka ya ya kamata ka raba shi? Akwai wanda ya kamata ka raba ka sa cikin asusunka ko kai, ma'ana ka yi tanadin wannan kuɗin. Akwai abin da a'a ka ce ko kana son chocolate kaza, ga kuɗi nan, in mun fita shopping, mutum ya yi amfani da kuɗin nan da aka bashi, maimakon ka yi amfani da kuɗin kai tsaye kai ka siya mishi, za ka iya kai amfani da kuɗin ka bashi shi ya siya da kanshi. Wannan zai taimaka mishi ya san ya ake saka kowane kuɗi ƙwarya-ƙwarya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Gwargwadon ganewar yaro, gwargwadon fahimtar shi, gwargwadon abin da za a koya mishi. Kuma kamar yadda muka na faɗa a baya, kar ka yi tsammani idan ka faɗa ma yaro haka duka zai fahimta, amma dai abin yana mishi tasiri ne. Ko da zai girma duk zai fahimci waɗannan abubuwan a aikace, ba zai gansu kaman kawai ana zuwa ana faɗa mishi wasu, ana ba shi dokoki ba ne, ba a kaza, ana yin kaza. Idan ya zama a aikace yana ta'ammali da wannan, to zai taimaka mishi. Haka kuma an fita masallaci ne ko a hanya ne ko ina, kana son ka yi sadaka ka ba da, yana da kyau ya zama cewa su ma kana nuna musu, kana ba su suna yi, don su fahimci cewa yana da tasiri yin wannan aikin. Zai zama cewa sun fahimci me yasa ake yi, kana gaya musu wannan Gashi bai da kaza, kai kana da wannan, za ka iya ka taimaka mishi, Allah zai baka lada kuma Allah zai ƙara yalwata maka, kai ma sai ka samu. Idan suka bayar ma, kana iya ka ba su a matsayin wani lada, kai ma ka ƙara abin da kake ba su, ka buɗa musu. Wannan kenan. Sai marhala ta gaba, wadda ita ce ta kusa ga ta ƙarshe, daga shekara 13 ko ma 15 dai kace. Wannan dai kawai ɗan tsari ne da zai iya ba mutum wani ɗan abu da zai iya amfani da shi, amma ya danganta yadda ka fahimci yara suke. Ba wai abu ne rubutacce da dole sai ka bi wannan tsari ba, amma dai kawai an kawo ne don ka ɗan fahimci, mu san ɗan taya za mu fara ilmantar da 'ya'yanmu. A wannan marhala ta gaba, lokacin da suke shekara 13 zuwa 18, wannan lokacin na san sun fara zuwa makaranta ta gaba da primary, sun fara zuwa secondary school. So a wannan lokacin za ka samu suna ta'ammuli da kuɗi ma kai tsaye. So wannan lokacin sun yi hankali, sun fara, ko in ce sun fara hankali, suna dai da wayo, sun fara hankali. Wannan lokacin yana da kyau a koya musu abubuwa da suka shafi yanda ake sa hadafi na kuɗi, financial goal kenan, yanda mutum zai zama yana da hadafi a rayuwar shi. Sannan kuma abubuwan da suka shafi banking, hada-hadan kuɗi, ajiye kuɗi da sauransu, irin savings account yanda yake aiki, current account, irin waɗannan abubuwan. A lokacin za ka iya kawo musu abubuwa na makaranta ma, saboda ƙwaƙwalwarsu za ta iya ta ɗauka. Sannan a daidai wannan lokacin yana da kyau a fara gabatar musu da yadda ake zuba hannun jari. Wannan abu ne mai kyau. Dama tun can a baya, duk da wannan maudu'i ne mai zaman kanshi akan iyaye su ma yanda ya kamata su kula da dukiya ko kuma abun da 'ya'yansu suke da na kuɗi. Yana da kyau a ce dama yara abubuwan da suka samu ko suka tun suna yara, a ce ana zuba musu hannun jari da wannan domin ya amfane su lokacin da suke buƙatan shi, lokacin da suka girma. To a wannan lokacin ana iya nuna musu yadda ake zuba hannun jari, kuma in suna da wani ɗan abu a hannu, shi ma ana iya a yi amfani da shi domin a nuna musu wannan. Sai marhala ta ƙarshe, wadda duk abin da ya wuce wannan shekara 18 ɗin, yaro ya zama saurayi ko yarinya ta zama budurwa. A lokacin kam ana sa ran ma suna da hankali. In ma baka koya musu ba a wannan lokacin, akwai yiwuwan cewa suna da nasu fahimta akan abin da ake ce ma kuɗi da kuma yadda kuɗi yake aiki. Da haka a wannan lokacin yana da kyau abin da za a mai da hankali shine su ya za su yi sarrafa kuɗi. A ba su kuɗin, a dinga ganin yadda suke sarrafa kuɗin. Idan za a yi siyayya ta gida, a sa su cikin wannan siyayyan don su fahimci a aikace, a zahirance, ya farashi yake hauhawa, ya farashin wannan, me ya kamata mutum ya gabatar da buƙatu gwargwadon yadda suke da muhimmanci, yadda suke da tasiri. Sannan a koya musu, a ba su daman su zuba hannun jari, a koya musu wannan haƙuri, don duk wanda yake hulɗa da kuɗi to sai ya yi haƙuri. Idan mutum bai da haƙuri, ba zai iya zuba hannun jari ba. Idan mutum yana son duk abin da ya samu nan take ya amfana da shi, to lallai zai zama yana cinye komai ne, ba zai samu tasiri tsawon lokacin shi ba. Sannan a wannan gaba yana da kyau a koya musu yadda za su fara sana'a, yadda su tun kafin wannan lokacin ma. Amma dai duk lokacin da aka kawo wannan gaba, to yana da kyau a ce an koya musu yadda za su fara neman na kansu. Ba wai su je su nemi su ciyar da kansu nake nufi ba, amma dai koya ne suna ɗan yin wani abu ƙanana ƙanana. Tun kafin ma su kai wannan shekarun, ana iya ɗan koya musu, ya zama yaro ya san zai ɗan siya kaza ya siyar, zai ɗan yi tunanin ya menene zai yi wanda zai iya kawo kuɗi. Waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. Kana iya ka ba yaro a lokacin matsayin kaman wani aiki ne, cewa ka sa shi ya dinga tunani. Idan misali ka ce mai kaman idan misali yana da kuɗi adadi kaza, ya zai kashe su, ya maka designing, ya tsara maka, ya maka kasafi na wannan kuɗin. Za ka fahimci kurakurai da zai iya yi, sai ka gyara mishi tun kafin wannan kuɗin ya zo hannun shi. Domin shi kuɗi fa, ƙa'idar shi shine kuɗi fa sai an kashe su. So ko dai a kashe su hanya mai kyau ko akasin haka. Kuma idan kuɗi suka zo hannun mutum bai yi tunanin ya zai yi da su ba, to za ka ga cewa zai yi gaggawa ne ya kai su wurin da ko da zai ankara wannan kuɗin ya ƙare. To za ka iya ka dinga sa yaro yana irin wannan tunanin. Sannan kuma a daidai wannan lokacin sun mallaki hankalinsu, yana da kyau su san Abubuwan da suka halatta ta ɓangaren mu'amala da kuɗi a Musulunci da abubuwan da kuma suka haramta, da kuma duk wani abu ma dai da ya shafi kuɗi sama ko da sama-sama ne, abin da ya shafi kamar zakka haka da kuma irin riba, bambancin bankuna daban-daban da tsarin su, abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba. Wannan shine abin da ni nake tunanin za a iya koya ma yara a gaɓoɓi daban-daban. Za a iya amfani da kuma dabaru kamar irin games. Akwai wasu games da za ka gani suna koya ma yaro yanda ake building, kamar ake gina abu haka. Ƙila sai ya je ya yi aiki ne nan, in ya yi aiki ya ɗan je ya motsa daga nan zuwa can, zai saro masara ya sa ma kaji, kaji su yi ƙwai ya kawo a siyar. In ya samu kuɗi zai iya ɗaukan wani ya mai aiki duk a game wannan. To zai ma yaro tasiri ya fahimci yadda mu'amala na kuɗi yake. Sannan kuma daga ƙarshe abin da za mu rufe da shi, gaba ta ƙarshe, akwai wasu kurakurai da mutum zai iya yi a lokacin da yake ƙoƙarin abin da ya shafi koya ma yara abin da ya shafi ilimin kuɗi. Abu na farko shine ƙin yin magana ma akan kuɗi shine babban kuskure. Ya zama kawai ka bar yaro duniya ta koya mishi, baka san da me da me za a koya mishi ba. Kuma su yara suna da wannan haka, suna koyan abubuwa ne abin da suka ga ana yi. To wannan za su je su ɗebo abin da ba dole zai musu amfani ba. Yana da kyau su ji daga gare ka. Sannan ba su duk abin da suka tambaya. Yaro duk abin da ya tambaya a ce da sunan gata ne ana bashi, to zai ɗauka haka rayuwa take. Ko da nan gaba zai ɗauka kawai shi duk abin da yake so ai yana samu, ya saba. Bai san cewa ku kuka nema, ku kuka sahale mai wannan samun da yake yi ba. Sannan kuma ya zama yaro a nuna mishi an tara ba sai ya yi aiki ba. Ko ka tara ma yaro kuɗi ma, kai aiki kai ka samu. Yana da kyau idan ya sanya ake nema, ta haka ne zai iya lallaɓa abin da ka bashi ko abin da ka bar mishi. Amma idan bai sani ba, to bai san daraja ba. Su kuma kuɗi muddin kawai ana banzantar da su haka nan, to lallai za a samu matsala kuma wataran za a neme su a rasa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu. Ina fatar ban cika ku da surutu kala-kala ba. Kamar yadda na ce dai, duk abubuwan da na faɗa wani samfuri ne na bayar, ba abu ne da wai dole sai ka bi haka ba. Kawai dai ya nuna muku cewa yana da kyau a koya ma yara. Sannan na ba da samfuri na irin kashe-kashen gwargwadon shekarunsu da irin abin da za a iya koya musu. Ka fahimci naka yara ya suke, wane irin muhalli kake zaune, suwa suke ta'ammali da shi. Wannan zai nuna maka me ya kamata ko koya musu. Sai ka yi daidai abin da zai maka amfani kuma su ma ya amfane su. Fatar mu dai gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sanya ma rayuwanmu da 'ya'yanmu albarka gaba ɗaya. Allah kuma ya ƙara buɗa mana ya albarkaci abin da ya bamu. Ina fatar kun ji daɗin wannan shiri, ba surutu kawai kuka ji ba. Idan kun ji daɗin shirin, ku tura ma 'yan uwa da abokan arziki, la'alla su ma za su amfana. Kar ku manta ku yi subscribing a wannan shafi namu na Al'ummar Mu Podcast a YouTube, domin wannan shi zai ba mu dama mu ƙara samun ƙwarin gwiwa na kawo muku maudu'ai masu muhimmanci. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Gazali Ahmad sunana, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, sai kuma wani lokaci insha Allah.